Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 13 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 3 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. 'Yan bindiga sun sake sace mutane 61 a Kaduna. 'Yan bindiga sun sace kimanin mutum 61 a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna, arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigar sun kai harin ne a garin Buda ranar Litinin da daddare suka buɗe wuta, kamar yadda wasu mazauna yankin suka shaidawa manema labarai. Sai dai babu wata sanarwa daga hukumomin jihar da jami'an 'yan sanda da ke da tabbacin lamarin. Amma mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun yi wa garin ƙawanya ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare, suka dinga harbi har kan mai uwa da wabi. Ba wanda zai iya faɗin adadin 'yan bindigar da suka zo suka tattara maza da mata waɗanda suka kai kusan mutum 61 da suka tafi da su, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaidawa manema labarai. Ya ce akwai 'yan uwansa mutum shida cikin waɗanda 'yan bindigar suka tafi da su. Mun tantance mata 32 da maza 29 ke hannun 'yan bindigar, kuma akwai mai jego cikin matan da suka tafi da su wadda bata wuce kwana 4 da haihuwa ba, inda suka tafi suka bar jaririn, inji shi. Ya ce 'yan bindigar sun afka garin ne da niyyar tattara mutane da dama, amma taimakon jami'an tsaro da suka kawo ɗauki ne ya taƙaita yawan mutanen da suka sace. 'Yan bindigar na cikin tattara mutane sai ga jami'an tsaron soji na Kajuru suka buɗe musu wuta suka dinga musayar wuta da su. Ba don shigowar jami'an tsaro ba da ba a san yawan mutanen da za su ɗiba ba, in ji shi. Ya ce an samu tsaikon samun labarin lamarin sakamakon rashin hanyar sadarwa ta layin salula a yankin. Harin na Kajuru na zuwa ne mako ɗaya bayan 'yan bindiga sun afka garin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun, inda suka yi awon gaba da ɗaliban makarantar firamare da na sakandare guda 287. Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu satar mutane domin kuɗin fansa. Kuma duk da iƙirarin hukumomin tsaro na ƙoƙarin magance matsalar, amma kuma sai ga ƙamari take, musamman a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Satar mutane domin neman kuɗin fansa wata sana'a ce da ke ƙara haɓaka, wani lamari da ke razana 'yan Najeriya. 'Yan sanda da sojoji su duka suna ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya, kuma biyan kuɗin fansa masana na ganin wata babbar hanyar samun kuɗi ce da za ta ci gaba da rura wutar matsalar. Wasu hukumomi sun hana biyan kuɗin fansa kamar a jihar Kaduna. Gwamnatin Najeriya kuma ta daɗe tana musanta cewa akwai alaƙa tsakanin 'yan bindiga masu satar mutane domin kuɗin fansa a arewa maso yammaci da kuma Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa Arsenal na son ɗan wasan gaba na Sweden mai taka leda a Sporting Lisbon Victor Gyökeres mai shekara 25 a kakar wasan nan bana. Kwantiragin tsohon ɗan wasan Coventry ya kai fam miliyan 85. Liverpool ta shaidawa Barcelona ɗan wasan Colombia Luis Diaz mai shekara 27 na cikin tsarin kulob ɗin, don haka ba na siyarwa ba ne bana. Ɗan wasan Arsenal na tsakiyar ɗan tsakiyar Ingila mai shekara 24 Reiss Nelson na sahun gaba cikin waɗanda Brighton ke son ɗauka a kakar nan. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniyar suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.